San rai ke, in dai abu naki ne, to naki ne ke kaɗai. Na mutum ne dai a banza, kiya yi amfani da shi, ba za ki korafi ba. Tambaye ki 20,000, kina da 50,000 a cikin durowa kika hana.
Amma me za ka ci sai dai ka ci. Ni abin da ke ɗaure min kai ma shine, yayi yaushe ka fara ɗan hannu a cikin gidan nan?
Ni ke cewa ina ɗan hannu?
A to ɗan hannu ne mana, kawai sai an ajiye kuɗi ka sa hannu ka ɗauka, haka ake yi.
In sa hannun ɗauka, ki kuɗin ki ne kuɗi, sa hannun ɗauka da farko. Zuwa fa ne saboda in ji bakin ki na tambaye ki, dan Allah dan Annabi zan samu aron kuɗi, ba ca ne kyauta ba, aron ₦20,000 cash, ina da buƙatar da zan yi. Na ga kuɗin nan ki kallon kika ce mai baki da kusisi saboda rowa da mugun hali irin naki.
Ba fa ruwa ba ce ba kuma mugun hali ba ne ba. Amfani zan yi da kuɗi na. Riga zan siya yanzu kirkiri sai da ka sa ni abun kunya, masu kawo rigan nan suka kawo ƙarshe su ne su tafi. Gaskiya ba kai mun adalci ba. Wani irin kuɗi na ne kuɗi? Kuma ko kuɗin da kake kirarin na ɗauka, in ɗauka ɗin ba abin cikin gida nake yi ba, wani abin ai ba na roƙa.
Ko baki amfanin abin cikin gida ba, so nawa ne ni zaki ɗauki kuɗi na ni in kau da kai in nuna bai daman ba, sai kuɗin ki ne kuɗi?
A'a, dama kai haƙƙin ka ne yayi. Kuɗin ka dama haka ya kamata. Namu ne gaba ɗaya.
Ok, kuɗin ki kuma kuɗin ki ne ke kaɗai? Haka abin yake?
Ni na rasa dalili. Tun daga 'yan ofis ɗin masu kawo kuɗin nan ka kyalla ido ka gani. Ɗan karar da nake yi ne ce ni ma aka damu da ita. Tun daga kyalla ido ka
Masoyiya, me zan yi da kuɗin ki ne ₦50,000? 50,000 ɗin nan ba ina baki shi kyauta bane? Duk wata abin da nake baki ma yafi wannan. Ni abin da ya bata min abu guda ɗaya ne. Kuɗin nan da kike ta tarawa.